Hukumar kula da cinikayyar albarkatun man fetur ta ƙasa ta gana da manyan dillalan man fetur da nufin magance matsalar yawan samun ƙarancin man fetur a faɗin ƙasar nan. Shugaban hukumar Faruku Ahmad, wanda ya shaidawa manema labarai yadda ganawar ta wakana, ya baiwa 'yan ƙasar nan tabbacin cewar mamallakar rumbun adana man fetur da ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa mai zaman kanta IPMAN za ta wato dakatar da samar da man fetur, kasancewar ta fara shirye-shiryen biyan mamallakan rumbun na adana man fetur basussukan da suke binta bayan tantance takardunsu. A watan da ya gabata ne dai IPMAN ta yi barazanar durƙusar da harkokin samar da man fetur a faɗin ƙasar nan, wato akan rashin biyan naira biliyan 200 da kuɗaɗen dakon mai. Har ila yau shugaban hukumar ya bayyana cewa manyan dillalan man fetur da sun koka kan gazawarsu na shigo da albarkatun man fetur cikin ƙasar nan, ya kuma baiwa dillalan tabbacin cewar samun ƙarin tagomashi irin na matatan man na Dangote zai sauƙaƙa wa dukkanin cewar masu wato matsayinsu na 'yan kasuwa da suke zuba jari inda za su siyo kayansu. Ahmad ya kuma ƙara da cewa sun tattauna sosai kan shirin gwamnatin tarayya na komawa amfani da motoci masu amfani da iskar gas ɗin CNG.